أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu mai albarka a mai suna Shafa'u TV, tasha da muke kawo muku karatuttuka daban-daban wanda zai taimaki rayuwa na yau da kullum insha Allah. Kamar yadda kuka sani ne, muna karatuttuka akan burjai, tafin hannu, fa'idoji da dai sauran abubuwa makamancin haka, wanda a yau insha Allahu ba mu yi cikakken karatu akan burjin ƙausu ba, amma wannan bayani ne a taƙaice wanda muke yi, wanda muke ganin masu burjin idan suka yi amfani da shi abubuwa zai ɗan zo musu da sauƙi insha Allahu rabbi. Na farko dai, kamar yadda muka sani, shi burjin shi ne sunansa ƙausu, sunan burjin ƙausu. Sannan tauraron da ke ɗaukar wannan burjin sunansa Mushtari. Mushtari shi ke ɗaukan, shi ne tauraron da ke ɗaukar burjin ƙausu. Sannan a ɗabi'a kuma shi nari ne, ma'ana yana da ɗabi'ar wuta shi burjin ƙausu. Sannan ranar sa'arsa shi ne ranar Alhamis, shi ne ranar sa'arsa. Sannan a yanayin jinsi shi ƙausu namiji ne, burjin ƙausu namiji ne. Wato shi duk burjin da aka ce maka wannan jinsin sa ne, misali kamar shi wannan ƙausu an ce namiji ne, to za ka gansu ko da a matan ne za ka gansu suna da wasu irin ɗabi'ar zafi, suna da zuciya, ko kuma a ce irin mutane ne masu ƙarfin jiki da sauransu, wanda saɓanin wanda za ka ga an ce burjinsu ba a jinsin na mace ne, misali kamar jadayu, jadayu jinsin mace ce, to shi yasa aka gansu ko da su masu burjin jadayun suna da juriya da irin, amma za ka gansu suna da ɗabi'u irin na mata, misali za ka gansu da tausayi da sauransu. To amma su masu jinsin namiji ko da a matan ne, ba wai ina nufin ba su da tausayi ba, amma tausayinsu ba zai kai waɗanda jinsinsu maza ne ba, mata ne ba, afuwan. So jinsinsa dai jinsin namiji ne, jinsinsa namiji ne. Sannan a yanayi kuma shi sa'idin buriji ne, shi ƙausu sa'idin buriji ne. Sannan lokacin da ya fi sharafi, kamar yadda aka ce ranar sa'arsa, ma'ana ranar da ya fi sharafi shine ranar Alhamis. So ranar da lokacin da kuma ya fi sharafi a lokuta kuma shine da rana. Ko addu'a zai yi ko wani abu zai je ya nema misali, idan ya neme su da rana, insha Allahu zai fi samun, ko addu'a ce idan ya yi ta da rana, in Allah ya taimaka, musamman ma a ce ya yi shi a ranar Alhamis ɗin, zai fi ganin karɓuwar abin insha Allah. Sannan a yanayin kusurwa shi yana kallon gabas ne, burji ne wanda yake gabas. To wannan kamar yadda muka sha bayani ne a sauran burjai ɗin, idan mai wannan burji na ƙausu misali ko da gida ne yake so ya zauna, ko kuma a kasuwa ce yake, kasuwa ne yake so ya kama rumfa, ko kuma a'a shago, ko kuma a'a tafiya ma zai yi misali zuwa wata ƙasar, ko kuma a'a wani state ɗin ko wani local government ɗin, ko ma ina ne misali zai je neman kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka, idan ya tafi ta ɓangaren gabas zai fi samun kwanciyar hankali da kuma nasarori a rayuwa. Shi kusurwarsa kenan inda burjin nasa yake shi ne gabas. Sannan a yanayin halitta kuma shi burji ne mai dabara. Shi burjin ƙausu suna da dabara sosai. Mutane ne wanda suke da dabara sosai da sosai. So kamar yadda kuma muka sani ne gaba ɗaya, kowane burji yana da fuskoki guda uku. To shi ma wannan burjin yana da fuskoki guda uku kamar haka. Wato shi ne wanda aka haife shi a fuska ta ɗaya yana kallon tauraron Waɗaridu ne. Fuska ta biyu kuma yana kallon tauraron Ƙamar ne. Sannan kuma fuska ta uku Yana kallon tauraron Zuhal. To wannan shine karatu a taƙaice wanda muka kawo a yau insha Allahu akan burji na ƙausu, wanda Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ara mana lokaci, za mu zo mu yi cikakken bayani kamar yadda muka saba a sauran burjai ɗin. A dai maza daman daga ƙausu sai kuma dalhu wanda ba mu yi karatu a kansu cikakku ba. Insha Allahu kuma za mu zo mu yi, sai kuma Sumbulatu shi ma ba mu karanto ƙaddarar rayuwarsa ba. To su guda uku nan insha Allahu za mu yi su cikakku insha Allahu rabbi. Wannan dai a taƙaice ne. A karatunmu na gaba za ku ji halayyarsu da kuma ƙaddarorin rayuwarsu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.